Assalamu alaikum wa rahmatullah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, gaskiya ta bayyana, ta tabbata cewa ashe duk littattafan da Baffa Hotoro yake ɗebowa na Shehu Ibrahim yake karanta, yake cewa shirka Shehu Ibrahim ya koyar da kafirci da sauran la'ana da cin zarafin da cin mutuncin da yake wa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ta tabbata Baffa Hotoro maƙaryaci ne, ƙarya yake, ha'inci da dassi yake yi a cikin littattafan wa'annan littattafan. Ta tabbata duk abin da yake faɗi wallahi ba a kan doron gaskiya yake ba, sharri da ƙage yake wa Shehu Ibrahim. A yanzu haka in Allah ya yarda za ku ji cikakken yacca Sheikh Barhama Gombe, babban sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam nan da aka sani, ya tarfa Baffa Hotoro a loko yayin da Baffa Hotoro ya gama program, ya ɗauko littafin Jawahirin Rasail yake karanta, ya ce wani yake cewa wannan littafi ne na Shehu Ibrahim ne, Shehu Ibrahim ne ya rubuta da hannunsa, kuma duk kafirci ne a ciki. Wanda daga baya an je yacca za a ji yacca Sheikh Barhama da ya bugo waya yake ya tambayi Baffa Hotoro cewa lallai wannan littafin da yake cewa na Shehu Ibrahim ne, Shehu Ibrahim ne ya rubuta da hannunsa, kuma kafirci ne a ciki da sauransu. Ya ɗauko littafin ya buɗe inda Shehu Ibrahim ya faɗa cewa shi ne ya rubuta wannan littafin da hannunsa. Amma wallahi ‘yan uwa, za ku gani Baffa Hotoro ya kasa nuna inda Shehu Ibrahim ya rubuta wannan littafin. Hasali ma ƙarshe ana ci gaba da tattaunawa, ya gama mai Barhama Gombe ya gama yi wa Baffa Hotoro tambayoyi, Baffa Hotoro ya tsaya ya ba da amsa dalla-dalla saboda a ji mutane a fayyace gaskiya tattaunawar da ake. Amma Baffa Hotoro ya ƙi yadda wai a gaban Barhama Gombe ya ɗauko ya ce zai ba da amsa, saboda ya san maƙaryaci ne, ƙarya yake yi, wai a'a sai dai ya katse Barhama Gombe saboda shi ya samu dama ya yi maganganun da yake na ƙarairayi wanda ƙarya ne, tunda Malam Barhama Gombe baya kusa da shi, ba dama a ba shi amsa ya faɗi abin da ya ga dama. In Allah yadda za ku ji, za ku ga yacce ta kasance yanzu. Har Barhama Gombe har tambaya ya masa, ya jawo baitin da Abu Hanifa yake yin tawassali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya jawo ya fassara mai, ya masa tambaya wa Baffa Hotoro tambaya akan haka, akan wannan tawassulin da shi Abu Hanifa ya yi, shin meye matsayinsa game da yacce suke magana cewa duk wanda ya irin wa'annan yin tawassuli kafirci ne, baya a bid'a ne, kafirci ne, kaza da sauransu. Amma Baffa Hotoro wallahi ya kasa ba da amsa saboda maƙaryaci ne, saboda ashe ƙarya yake yi abubuwan da yake faɗi. Amma in Allah ya yarda yanzu ku kasance da tare da mu don jin yacce tattaunawar ta kasance da irin salon da Baffa Hotoro ya ɗauko don kauce-kauce. A yi sauraro lafiya.
Barakatu. Da wa muke magana?
Barka da yamma, ina gajiya?
Barka dai mala, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, suna na Barhama, daga Gombe nake magana.
To Barhama daga Gombe, barka da yamma.
To barka dai malam, kana lafiya, ya ayyuka?
Alhamdulillah, me tsokacinka Malam Barhama?
Tsokaci na akan darasi da ka gabatar jiya ne, domin na zo na duba sai na ga har ka sauka already, abin ya zauna akan pejin ka ne, amma har an riga da ka tashi. To kuma sai na ga lalle akwai buƙatar dan ce wani abu, tunda ana magana ne akan sufaye, abin da ya shafi Tijjaniya, Kadiriya, duka sufanci ne. Alhamdulillah, jiya na ga ka daga wasu littattafai gaban su Jawahirul Rasail da su Addawawin Sita da sauransu. Ka ce wayannan littattafai Shehu Ibrahim Nyass ne ya rubuta, kuma littattafai ne na kafirci. To a Jawahirul Rasail ina so malam ya duba da kyau, ya dago mana shi, ya nuna mana inda aka rubuta cewa Shehu Ibrahim Nyass ne shi ne ya rubuta wannan littafin.
To miƙo min Jawahirin Rasail. Bari mu nuna mashi. Kana ganin mu?
Sosai, ina ganin ka malam.
To shikenan, yanzu na ɗaya kenan. Na ɗaya, sai me kuma?
A ai za mu yi daki daki ne, waya na tana, ba zan kashe waya ba saboda Ka yi mun adalci, jiya akwai wanda sun bugu sun yi maganganu, kuna yi kana faɗa suna faɗa, ba wai sai da suka kashe wayan ba.
A'a, kada ka damu, kada ka tsorata.
Yawwa, a
Kada ka tsorata, kana ji, kana ji Barhama?
Na'am.
Kada ka tsorata, ba laifi. Ina so ka faɗi duk matsalolinka. Tsaya, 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 mutane suna sauraron mu, a nitsa nake so mu tattauna. Kana ji?
Shikenan.
Kana ji Barhama?
Ina jin ka, algafata.
Abu na farko, ka ce in ɗaga littafin Jawahirun Rasa'il. Kaɗan nisantar da wayarka.
Eh, ina jin ka.
Abu na farko, ka ce in ɗaga littafin Jawahirun Rasa'il in tabbatar cewa na Inyas ne, ko?
Eh.
To naji.
Inyas ne ya rubuta da hannun shi ba?
Inyas ne ya rubuta da hannunsa, to shi kenan. Yawwa.
Daga ka nuna mana wurin.
Yawwa, wannan na farko kenan. Kana ji? Mutane sun ji, mutane sun ji ka, nima na ji, na maimaita, kuma ka ce haka kake nufi. Ka gane?
Na gane.
Kana da wani abu na biyu?
Ina da su da yawa ma, amma mu gama wannan.
A'a, mu je.
Nukuda za mu yi wannan.
Mu je duka, za mu zo mu haɗa mu baka amsa.
A idan aka yi haka ba a yi mun adalci ba.
A'a. A'a, kamar ya ba yi ma adalci ba. A baka lokaci a ce ka faɗa, mutane suna sauraron ka. Ba musu muke so mu yi ba a waya.
Yake. Ka ji wannan?
Na ji wannan, na biyu kenan.
To na gaba, ka ɗauko a ka ɗauko Addawawin Street, ka yi magana a ya Rasulallah warfa shi ka yi ilaika wa hali har zuwa ƙarshe. Ka ce wayannan maganganu na kafirci ne, amma ka duba mana Imamu Abu Hanifa bai yi kasida bane, ya sayi da sadati jituka kasidan arju zaka wa adami bi ma ka zuwa ƙarshe, yayi dogon yayi istigasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In muka ɗau kalmar kawai ji'tuka qasidan, Abu Hanifa sahabi ne balle a ce manzo Allah yana raye? Na zo wurin ka qasidan arjuri zaka, ina neman yaddarka, ina neman yaddarka ya Rasulallah. Shin wannan kalmar idan Abu Hanifa ya faɗa, kalmar nan da Abu Hanifa ya faɗa, afuwan, a wurin ka daman wanda su Inyas irin su Abu Hanifa da sauran suna iya neman yardar annabi bayan kuma ya wafati? Abu na gaba, ina da maganganu amma da sharaɗi ba zan kashe wayata ba sai ka ba da amsa na yi magana. Dan in na kashe wayata yanzu ba za ka yi mun adalci ba, kuma duniya ne take jin mu. Ya kamata a ka'ida.
Yanzu mun ji na uku, mu je na huɗu.
Tattaunawa za mu yi, ba tambaya nake ba, tattaunawa nake so mu yi.
Mu je na huɗu, mun ji na uku.
To mu tsaya akan wannan kamun bayanin su.
To shi kenan.
Amma kar ka kashe mun waya. In ka kashe waya duniya ta san cewa ka kunya.
A'a. A ai kai baka isa ka gaya mun yadda zan tattauna da kai ba. Ai ba kai kaɗai muke, ba da kai kaɗai muke tattaunawa ba.
Ai ni na shigo ne a matsayina na sufi.
To yanzu saurara za mu baka amsa. Sai ka sake kira bayan mun baka amsa. Eh. Allah sai mun mata rotse, ka san rotse? Rotse shi buha muke yi, bugunta muke aka sai ta rotse. Ina fatan ka fahimce ni. Don haka su waɗannan yaran sun san ba a kawo shubuha gaban salafiya. ‘Yan izala ne dai za ka iya kawo shubuha ka ruɗa su, ba za su iya ba da amsar da za ta gamsar ba. Amma mu muka tashi ba da amsa, duk wanda ya tsaya ya nutsu, inda yana da hankali, to zai ji amsoshi masu gamsarwa, masu tabbatar da abin da aka faɗa. Don haka Barhama, idan kana da wani abu banda waɗannan guda uku, ga waya za mu ci gaba da ɗagawa, ka sake kira. Ina haɗa ka da Allah ka sake kira, kuma wallahi duk kiran da ya shigo zan ɗaga kai tsaye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barhama ne?
A ya ce.
Ba Barhama ba ne?
Ba shi ba ne ba.
To da wa muke magana? Da wa muke magana? Ba Barhama ba ne? To ga wani, bari mu ɗaga mu ga ko Barhama ne.
Alo.
Salamu alaikum.
Na'am, shi ne ya sake dawa.
To Barhama ya dawo, to bismillah Barhama.
Tambayar da zan maka.
Eh.
Yawwa, ƙarshen nukudar maganar ka kace in Abu Hanifa ya faɗa abu shi ne dalili?
Eh.
Yau da maka yace Abu Hanifa ya faɗa a kasidar da yake yi ta annabi. Yace ya sayi da sadati ji'tuka qasidan arju ridaka.
Wannan kalmar a wurinka kai mai musuluntarwa da kafirtarwa, a wurinka wannan kalmar san take Abu Hanifa da fito. Ba yanzu ne ina so wai ka ce in ka ce in kana magana wai ka ce ana cewa an yi shirka, ni na cewa Abu Hanifa ya faɗa, ba shi nake ba a kansa na maka wannan maganar ba. Na kawo maka baiti ne na Abu Hanifa wanda ya yi. Shin wannan kalmar a wurinka kalmar shirka ce daga bakin mushirki ko kalma ce ta musulunci? Kawai iya wannan zaka ban amsa. Kar ka yi wani azani ya zo ba haka zaka yi ba.
To, akwai wata maganar? Ka gama?
Ita kadai ce wannan, ko kar ka kashe. Zan sake na kashe maka shi yake nuna cewa abin da ya ɗaya
A'a, ai wannan kuma kai ba za ka sa mana sharaɗi ba. Gashi mun sake ɗaga ma, gashi mun sake ɗaga ma waya. An mun ji tambayar ka, in kana da wata dai ka ƙara. In kana da wata ka ƙara kafin mu baka amsa.
Ba munazara muke yi ba.
Munazara?
Muna tattaunawa ne ai.
Yanzu ai shine ai munazarar muke yi, za mu tattauna. Kana da wata ka ƙara kafin mu baka amsa ko baka da wata?
Ga ta biyu, ga ta biyu.
Ga ta biyu, to mu je.
Abun kunya, ka ɗauko littafi wai kana nuna wai hoton Inyas ne a ciki. To kai kam dakikin wani ya rubuta littafin ba. Ni na tuhuman ka ne ba ka ce littafin Inyas ne ya rubuta. Ni kuma na ce maka ba Inyas ne ya rubuta wannan littafin ba. A kansa kawai za mu yi magana, ba abin da yake ciki ba. Idan ka dawo ka ce abin da yake ciki, magana ce daban.
A'a, to abin da yake cikin zaka iya magana akan abin da yake ciki din?
To sai mun yi magana akan waye rubuta kamar ni ka ce Inyas ne ya rubuta.
To shikenan, to shikenan. To mu je na uku, kana da abu na uku?
To yanzu ka yarda cewa ba Inyas ne ya rubuta ba, ka zama makaryaci.
A'a, kana da na uku ka faɗa rubuta in zo in baka amsa.
Shi ma
Zaka iya wannan tsarin ko ba zaka iya ba?
na uku ne, na ukun kenan. Ka yarda da cewa ba Inyas, ka zama makaryaci, ka zama marar adalci, ka zama marar adalci.
To mu je na huɗu. To wannan na uku kenan. Akwai na huɗu?
Ka ɗau littafi kana nuna wa mutane wai saboda ana kallon ka a wurare. Ka ɗaga wannan littafi, ka ɗaga wancan, ka yasar, kana nuna wa mutane kai a 'yan salafiyan ku kai ma wani kasur guni ne ka kai ka kawo.
Mu je.
Har ma na ji suna kiran ka a waya, ikon Allah. Miskin suna kira suna cewa a ai wallahi sun gane shine na huɗu wannan.
Wannan ne na hudun ko na biyar?
Sun gane cewa ai kai yan salaf mala Allah ya saka da alheri yan
Eh. To shi bakin ciki yake ma masu cewa Allah ya saka da alkhairin. To amma tunda ya kawo shubuha, ga amsarta. Yana cewa shi tambayar da yake yi a gaya masa cewa Abu Hanifa ya yi shirka ko ya yi tauhidi. Ji'tuka ala ya sayyida sadati, ya sayyida sadati, ji'tuka qasidan arju ridaka. Abu Hanifa ya yi shirka ko bai yi shirka ba? Amma kai mutane sun saurari jawabin da na bayar. Idan aka ce sahabbai ma sun faɗi lafazin da yake shirka ne, to kuma wa ya rage bayansu? Wane ne ya zama ma'asumin da za a ce lafazansa wato ba a auna su da ayoyin ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sannan idan kana so in ce maka wai Abu Hanifa mushriki ne, a'a, to ai wannan yanzu nan ka duba ma ita shi wannan baitin, ala ya sayyida sadati ji'tuka qasidan arju ridaka. Wannan ai ba shine abin da ma yake cikin baitin Inyas ba. Wannan ba shine abin da yake cikin baitin Inyas ba. Ji'tuka qasidan arju ridaka, ina neman yaddarka. Wannan idan mun yi hukunci akan baitin muka ce ji'tuka qasidan, na zo na fuskance ka, arju ridaka, ina neman yaddarka, ai ba shine wancan baitin ko irin ma'anar baitin da muka karanto daga littafin Jawahirur Rasail na Inyas ba. Biko Jawahirur Rasail, bari a kawo baitukan guda biyu a gwada maka don ka ga bambancinsu. Sannan idan kai ba ma sai an maka wannan ba, idan aka ce sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi lafazin da manzan Allah ya ce shirka ce, ba Yahude ya zo ya ce kaza da kuke faɗa shirka ce, manzan Allah ya ce eh ku dena wannan lafazi shirka ce. To kana mamaki a ce maganar Abu Hanifa an mata hukunci ta zama shirka? Sannan kana so a ce maka an ce Abu Hanifa mushriki ne?
Ai ba duk wanda kuma aka ce ya faɗi shirka to kuma za a ce ya zama mushriki ba. Ina fatan ka fahimce ni. Ba duk wanda aka ce ya faɗi lafazin da yake shirka za a ce to an masa hukunci ya zama mushriki ba. Akwai waɗanda saboda matsayinsu cikin addini da iliminsu da kuma abin da aka sani na fiƙihu da suke da shi cikin addini da imkaniyatu ta'wil, da cewa za su iya yin tawili akan gabar, da cewa abin zai iya wato shiga cikin abubuwan da suka tattauna a kansu a wancan lokaci, za a iya musu uzuri. Dan nan shi baitin wato Abi Hanifa ya ce ji'tuka qasidan arju ridaka, arju ridaka. Kaga wannan wato tawassuli ne.
To alhamdulillah ‘yan uwa, an ji yacce wannan tattaunawa ta kasance tsakanin Baffa Hotoro Salafiya da Barhama Gombe na ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Barhama Gombe na ɗariƙar Tijjaniya. Bisa magana ta gaskiya ‘yan uwa, a cire maganar, a yi ƙoƙari a cire maganar ƙungiyanci a nan. A fito a faɗi gaskiya. Wallahi duk wanda ya tsaya ya fahimci wannan, ya buɗe zuciyarsa ya fahimci wannan tattaunawar yacce ta kasance, ya ji ta da zuciya da ƙirjin gaskiya, wallahi ya san cewa Baffa Hotoro da ƙarya yake yi, ƙarairayinsa ya tura. Mu yi taliki akan wannan abin da ya a wannan muƙabalar da ta kasance, wannan tattaunawar da ta kasance. Na ɗaya, Baffa Hotoro ya ƙi yadda ya ba da amsa a gaban Malam Barhama Gombe, saboda ya san ya yi dasi, ya yi ƙarairayi, ya yi ha'inci a ciki. Idan ya tsaya ya ce zai ba da amsa a gaban Barhama Gombe, Barhama Gombe zai ƙure shi, zai nuna duniya ƙaryarsa ƙuru-ƙuru. To gashi yayin da Barhama Gombe ya gama maganganunsa, Baffa Hotoro ya ƙi ya ba shi dama, kira yake a'a, ai ba haka za a yi ba, sai dai ya sauke shi, shi ya bayanan da ya ga dama don ya faɗi abin da ya ga dama, tun da ba wanda yake tare da shi, ya faɗi abubuwan da ya ga dama, jahilai su ɗauka gaskiya ya faɗa. Na ɗaya kenan. Na biyu kenan, Jawahirin Rasail ɗin da ya ɗauko yake cewa Shehu Ibrahim ne ya rubuta da hannunsa, kuma duk kafirci ne a ciki. Na ɗaya ma kafin a je kan abubuwan da ya karanta ɗin ya ce kafircin ne. A farko ma a tabbatar da waye ya rubuta littafin asali. An cewa Baffa Hotoro ya fito ya ɗauko littafin ya nuna a ya nuna inda Shehu Ibrahim ya ce shi ya rubuta littafin nan da hannunsa. Wallahi Baffa Hotoro ya kasa, kowa ya gani kame kame. Na biyu kenan. Na uku baitin Abu Hanifa da Barhama Gombe ya karanto. Abu Hanifa yana tawassuli ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Barhama Gombe ya tambaye Baffa Hotoro shin a matsayinsu na cewa irin wanda ya irin wannan su suna ganin cewa mutum ya yi kafirci, shirka ya yi. A matsayin Abu Hanifa, kowa ya san Abu Hanifa dai ba sahabi bane, bare a ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido yake wannan maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tawassuli ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shin Baffa Hotoro ya fito ya faɗi meye matsayin Abu Hanifa akan wannan maganar da yi? Amma Baffa Hotoro a matsayinsu na wa'anda sai suke cewa duk wanda ya irin wannan ya yi tawassuli ga annabi da sauran tawassulai da ake yi ko istigasa, ya yi shirka, ya mushriki ne da sauransu. Ya kasa tabbatar da haka akan hannu Abu Hanifa, saboda ya san yana tabbatarwa duniya za ta fahimci cewa maƙaryaci ne shi, jahili ne shi. Kuma a ƙarshe kowa ya ji da Baffa Hotoro bayan ya soke Barhama Gombe, ya ƙi yadda Barhama Gombe ya yi magana a gabansa. Amma duk da cewa a hakan yana ƙoƙarin ya kare kansa, a yayin da yake ƙoƙarin ya bawa ya ba da kariya akan wannan fassara ta Abu Hanifa, gashi ya tabbatar da cewa Tawassuli Abu Hanifa yayi, amma kuma ya iya tabbatar da cewa wannan tawassulin yacce suke ɗorawa ragowar mutane cewa kafirci ne, ya iya tabbatar da cewa ai abin da ya faɗa ɗin nan, abin da Abu Hanifa ɗin nan ya faɗa kafirci ne kamar yacce suke faɗi, saboda ya san waye Abu Hanifa a fannin musulunci. Saboda haka duk tsakani ga Allah, al'umma a fito a gaya mutane gaskiya. Abin da su Baffa Hotoro suke yi na ɗauko littattafan manyan malamai ɗariƙa suke ɗaukowa suna mai fassarar gatari, suna cewa kafirci ne tsura a ciki. Na rantse da Allah, wallahi har a zuciyata ni da nake wannan bayanin ba son zuciya, wallahi ba daidai suke ba, ƙarya suke. Littattafan nan da suke ɗaukowa suna karantawa fa ba zuwa suka yi aka karantar da su ba. Ɗaukowa suke saboda suna tunanin sun ji larabci, su ɗauko su ce za su karanta da kansu, su fassara da kansu littafi na ilimi. Dole idan baka je ka zauna gaban malamin da ya masanin abin ba, wallahi za ka yi fassarar gatari. Malaman ɗariƙa sun sha faɗe cewa abin da suke faɗe ɗin nan wallahi ƙarya suke, fassarar gatari suke, fassarar da ba daidai ba ne, suna canja fassara ne don su ɓata 'yan ɗariƙa. To wai me isa mutum ba zai zo ya ɗauko littafi ya kawo shi gaban masanin abin ya karantar da shi, ya nuna masa cewa ga abin da muke nufi ba? Wallahi to da haka za a gane cewa mutanen nan ba sa son a zauna lafiya a cikin musulunci. Su suke kawo ruɗani a cikin musulunci. Wallahi ba da gaske ba musuluncin suke nema ba. Ƙoƙarinsu kawai yaya za a yi su ɓata wani ɓangare don a ce su su ne da gaskiya. Da sun samu jahili wanda bai san komai ba ya ɗora suka akan hanya sai su bi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Jama'a, mu gaya ga kanmu gaskiya. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. Assalamu alaikum warahmatullahi.